Lafiya, me faru?
Kaga kawai ka fito mana da shi.
Me muku?
Kawai kowa ya koma yankinsa.
Kai da kake magana wani ƙasa a raba ta, da ana raba ƙasar nan ai kai da ba ka samu komai ba. Da ma baka zo ka tadda wani abu burbushi daga cikin ƙasar ba.
Kaga malam, mu ko a fito mana da shi, in mun je ƙasar su ba sa kyauta mana in muna aiki.
Kai kaga a raba ƙasar ma gaba ɗaya kowa ya ɗauki kasansa.
Salamu alaikum. Malam.
Ah, malam Kanu. Amu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Najeriya a magana ake ta haɗin kan ƙasa. Ya za a zauna lafiya? Wancan ya daina kashe wannan, wannan ya daina kashe wannan. Mu daina ɗaukar hakkin shugabanninmu muna ɗora musu nauyin da ba shi ba ne.
Habani da na gana gudu na lalaci zuciyarmu. Saboda Allah mu da garin mu kwana zaman lafiya. Saboda zaman lafiya na ka duwa nan fa. Har yanzu in ba da shi ba shi. Kuma ya za ca ka a den ka je garin ma ni zan baka dacin kwana.
Salamu alaikum.
Ga su ɗan Fulani.
Na ga mutane gaba ɗaya da makamai haka.
Wallahi wai rigima ake ta yi. Wai akan wannan wai ba yaran su ba ne, wancan ba yaran su ba ne. Kuma maganar nan da ake faɗa fa rigimar ake. Najeriya da ba mu sami yancin kai ba.
In ban da abun kuma a kundin tsari na ƙasar nan kun taɓa ganin inda aka ce kar wata ƙabila ya je wani guri? Ko kuma shikenan da muka an ce kar ɗan Sokoto ya tafi Abuja, ko kuma an ce kar ɗan Kano ya tafi Lagos, dole mu haɗe kanmu.
Kuma shi wannan da kake ganin sa ma ba Fulatani ne.
Uwar ka ɗaya uban ka ɗaya Najeriya radu. Himɓe en e nder Nigeria e Fulɓe en e sukaaɓe Nigeria fuu, ga Allah ga annabijo, wala mawɓe wala famarɓe, wala debbo wala gorko.
Ai gwara ka gaya mana da Hausa mu ma mu ji me kace, ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Ba muna yin jayi ba.
Ina yin kira ga mutane mu na Nigeria da Fulani da Hausa gaba ɗaya, mu uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Zaman lafiya shine arziki mu a Nigeria.
Kwarai da gaske.
Idan babu zaman lafiya, a radu babu arziki, babu ci gaba a Nigeria. Babu wani kabila a Nigeria ko a wata ƙasa da ta samu ci gaba ba tare da an haɗa kai an zauna lafiya ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka don Allah mu haɗa kai duka mu, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, mu zauna lafiya a ƙasar nan.
Alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
Kai haƙuri, babu wani abin da za su yi maka, babu abin da za su yi maka. Ba za su kai ka ba.
Ku dakata.
Yanzu ta fasa kashe mu.
Ba za su kai ka ba, kai babu wanda za mu bari ya ci mutuncinka ko ya ci zarafinka, babu.
Koko ba, amma da ana so a ɗauki manufafin zuciyarmu. Haba menene haka? Hausawa ba haka, Najeriya ba sai a kashe danwa musulmi danwa, Kirista musulmi duka mutum da ne dan Najeriya ne. Eh, Hausawa kuna zuwa Lagos, ku zo Ibadan, ku zo Sagamu, muna ba ku wurin kwana. Haka mu ma mun zo Kano, kuna mana alheri. Amma yanzu a sai gaba ɗaya komai ya wargaje, kuna so ku kashe mu fi sabilillahi.
Yanzu an fasa, an fasa.
Haba dalla, kar ku manta Hausawa ya ce kuna fada an sai Najeriya tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
Haka ne.
Amma yanzu tsintsiya ya wargaje, wannan ya fi nan wannan ana hayaniya. A Najeriya zo na lafiya mana dole.
Yanzu duk wannan an gushe, duk wannan
Haba dole. Haba.
Tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
Tsintsiya maɗaurin mu guda ɗaya ne.